Hikayar Jarumi Buratai. Jama'a masu kallo da saurare, yau ma za mu ci gaba da karatun wannan littafi na Hikayar Jarumi Buratai. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne daidai inda Janar Tukur Yusuf Buratai yake mana bayani game da tarihin rayuwarsa, musamman lokacin da ya fara karatu. Yau kuma za mu ci gaba. Ku biyo mu. Janar Buratai ya ce, "Ni dai na kasance mai sa'a, domin kuwa na samu wani malami da ya nuna mani ƙauna ta musamman a lokacin da na shiga kwalejin horon malamai ta gwamnati a Potiskum, wato Government Teachers College Potiskum. Ina sabon ɗalibi, sunansa Mr. Raj Kumar Hasina, mutumin ƙasar Bangladesh ne da ya zo Potiskum a matsayin malamin makaranta. Mutum ne dogo, ja ne shi, farar fata, yana da yalwar gashin baki. Nakan samu maki mai yawa a darasin da yake koya mana. A kowane lokaci nakan samu natsuwar jin cewa yana ƙaunata. Shi mutum ne da ya ƙware wajen iya ba da shawara. Ya laƙanci halayyar yara, don haka yakan fahimci darasin da ya dace da kowane ɗalibi ya nazarta a rayuwa. Shi ne mutum na farko a duniyar nan da ya fara kira na da laƙanin Janar. Shi ne ya taɓa shaida mana cewa zan yi kyau da aikin soja saboda yanayin ƙirar jikina da kuma halayyata. Ya ce halayena da ƙudurorina sun dace da soja na gaske. Har zuwa yau ɗin nan nakan tuna wannan rana lokacin da ya bani kwafin wani littafi mai taken Jagorar Sojoji. Na karanta wani littafi da gaske, kuma shi ne ma ya yi mani ƙaimi na riƙa sha'awar aikin soja. Bari ma ɗan tsakuro kaɗan daga cikin wannan littafi. Ga abin da yake cewa: Idan muka ce mutum yana da halaye masu kyau, muna nufin cewa yana da ɗabi'u masu ƙarfi na gaskiya waɗanda suka tattaru suka maida shi mutumin da muke so, muke darajawa, kuma muke amincewa da shi. Ɗaya daga cikin ma'anonin ɗabi'a, za a iya cewa dukkan halayensa da suka gina shi ya kasance yadda yake a rayuwa. Ba abu ne mai sauƙi a ce za a iya zayyana wasu abubuwa da mutum zai mallaka kafin ya zama soja mai nagarta ba. Sai dai kuma watakila za ka iya fahimta sosai da abin da ake nufi da halaye da ɗabi'un soja, musamman ta la'akari da irin ɗabi'u da halayen da nagartattun sojoji suka mallaka. Waɗannan halaye sun haɗa da gaskiya da amana da ƙarfin hali da ƙarfin zuciya da tsaftar ruhi da sanin inda aka dosa. Waɗannan halaye ba su kenan ba, amma dai suna daga cikin halayen da mafi yawan nagartattun sojoji suka mallaka. Bari a yanzu mu tattauna a kansu. Soja na ƙwarai dole ne ya kasance mai gaskiya da amana, domin kuwa a gidan soja marar gaskiya da amana baya da wurin zama. A sani fa, ita nasarar yaƙi ta rataya ne ga rahoto na gaskiya. Don haka, a matsayinka na nagartaccen soja, dole ne kalamanka su kasance na gaskiya, ba shaci faɗi ba. A rayuwarka ta yau da kullum, ya zama wajibi ka ƙaurace wa zama tare da marasa gaskiya waɗanda ke da ƙoron faɗin gaskiya game da kowane al'amari. A gidan soja kuwa, jami'an soja sun dogara ne da junansu matuƙa wajen amana da gaskiya ga juna. Duk wani soja na ƙwarai ya fahimci muhimmancin kasancewa mai gaskiya da riƙon amana, don haka Baya shan inuwa ɗaya da marar gaskiya. A matsayinka na jami'in soja, a mafi yawan lokaci za ka riƙa fuskantar ƙalubale da dole sai ka kasance mai ƙarfin hali da jimiri ta hanyoyi da dama. A fagen daga kuwa, ana buƙatar ka kasance mai matsa ƙaimi, gaba-gaba ba baya ba, wajen tunkarar abokan gaba cikin gumurzun wuta. Dukkan wasu tsare-tsaren yaƙi sun ta'allaka ga wannan tubali. A fagen daga, baya ga buƙatar ƙarfin hali, akwai kuma buƙatar gane gaskiya da fuskantar ta, musamman wajen amsar kuskure da gano gazawa idan ta zo. Kana da ƙarin wata buƙatar ƙarfin hali, ka sanar da jami'anka na soja cewa su ci gaba da gurzawa, duk da cewa kana sane da cewa sun ƙure juriyarsu. Sai dai kuma a kowane lokaci akwai buƙatar ka iya bambance ƙarfin hali ko jarunta da kasada. A fagen daga, kada ka ce za ka yi ƙuru ka tarbi aradu da faɗin kai, ma'ana ka ce za ka zama mai kasada. Wannan shashanci ne, domin wani lokaci za ka jefa rayuwar wasu cikin haɗari. Jin tsoro a fagen daga abu ne da ya tabbata saboda ajizancin mutum, kuma ka sani wasu daga cikin sojojinmu da suke kasancewa mafiya kyawu da inganci sukan kasance waɗanda suka taɓa zama masu tsoro, amma duk da haka suka shiga fagen daga duk da cewa hannuwansu na rawa, zukatansu na dakan uku-uku. Sojojin da kan nuna irin wannan ƙarfin halin sukan yi haka ne saboda sukan mallaki wata halayyar ta daban wacce ke ba su ikon mallakar kansu. A matsayinka na jami'in soja, za ka riƙa rayuwa da aiki kusa da kusa da sauran jami'an sojoji. Za ka kasance mai gudanar da rayuwar ɗa'a mafi girma. A lokacin da kasance mai iya mallakar kanka, za ka samu kasancewa mai ɗa'a da biyayya cikin sauƙi. Hakan kuma zai taimake ka ka zama mai gudun son zuciya, wadda halayya ce da za ta cutar da kai. Son zuciya a nan na nufin ka ji cewa kana son gujewa zuwa wurin aiki, ko ka ji kana son aikata wani abu da bai dace ba mara kyau, ko kuma ka ji kana son amfani da ikonka wajen cutar da wani ko yi wa wasu rashin adalci. Wani lokaci za ka ji a ranka cewa kai ƙarfin doka ne, kuma irin wannan yanayi hankalinka na ƙwarai ne da ɗa'arka za su baka ikon mallakar kanka, ta baka gargaɗin ƙin nuna fin ƙarfi da zalunci a matsayinka na soja. Jama'a masu kallo da saurare, a nan za mu ɗiga aya a karatun wannan littafi na Hikayar Jarumi Buratai, sai kuma a karo na gaba ku ci gaba da biyo mu.